Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labari mai taken Wuta a Masaƙa, wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Ganin wani wuri a jikinta har ya fara tashi ruɗu-ruɗu ya farfashe mata fata. Ran mai ƙosai ya ƙara ɓaci, a harziƙe ta ce, "Jaka ce ke da zai yi miki irin wannan dukan kawo wuƙar? To wallahi yau ko ni ko shi a cikin unguwar nan. Wannan ai rashin imani ne, a dake ka kuma a hana ka kuka? To da wanne za ka ji? To ya je ya dawo, ina nan ina jiransa. Idan shi bai ɗauki matakin ba, ni zan ɗauka a kansa." Haka ta ci gaba da faɗa tamkar bakinta ya faɗo saboda tsabar masifa. Kamar mahaukaciya ta kora yaran da suka cika mata gida. Sannan ta rufe gidan da sakata. Sai dai ko zama bata yi ba aka fara ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ta dawo a harziƙe tana danna wa yaran zagi. A zatanta su ne suke ƙwanƙwasawar don kawai su saka ta magana. Ko da ta buɗe ƙofar gidan sai ta yi ido biyu da jami'an tsaro. Duk da ta razana da ganin su, amma bata bari fuskar ta nuna ba saboda ƙugu ta riƙe tare da haɗe fuska ta ce, "Wa na kashe da za a zo har min gida ɗaukar gawa? Dakata inna, aikin gane wannan ko?" Sarai na gane shi kuwa, wa ya ce na kashe masa a cikin danginsa? Yarinyar wurin ki ce ta shiga har gidansa ta ɗaukar masa gilashi. Don haka ki matsi yarinyar ki ta fito masa da gilashinsa kawai mu ƙara gaba. Idan kuma kin fi so mu tafi da ke, mu babu ruwanmu da tsofanki. Za mu kwashe ki ne mu jefa ki a ofishinmu, a can za ki yi bayani. Saboda a bakin aikin mu muke, ba ma son wasa. Mai ƙosai ta saki ƙofar gidan ta juya ta koma cikin gidanta. Har wani daga cikinsu zai bi ta wani ya dakatar da shi, ya tsaya yana muzurai saboda haushin ba a bar shi ya shiga ya koya mata hankali ba. Mintuna a tsakani mai ƙosai ta fito da mayafi a kan ta riƙe da hannun Nana. "To mu tafi, na shirya zaman gidan yari. Ai mai tsoron aradu shi take farma." Cike da jarumta ta yi gaba. Ali Sambo ya ɗauki jami'i ɗaya a mashin ɗinsa. Suka bi ta a baya da mashin ɗinsu guda da jami'in yake kai. Gab da ita ya tsaya ya ce ta hau. Sai da ta ɗora Nana sannan ta tattare zaninta ta haye suka tafi. Yara suka bi su da ihun Nana ɓarauniyar gilashi. Bakin cikin ihun da yaran suke yi da abin da suke faɗa ya ƙara harzuƙa zuciyar mai ƙosai. A ranta ta ci alwashin sai ta bar unguwar nan gaba ɗaya, ko za su huta da cin zarafin mutanen cikinta. A ofishin 'yan sanda sai da aka kai ruwa rana sannan aka ɗinke bakin zaren, domin kuwa a tashi guda mai ƙosai ta nuna jikin Nana. Tana cewa da shugaban 'yan sandan, "Ranka ya daɗe, kalli irin dukan da Alhaji Sambo ya yi mata akan zargin ta saci gilashinsa. Shin menene hukuncin ɗaukar doka a hannu a tsarin dokokin ƙasa?" Shiru ofishin ya yi saboda ganin Alhaji ya saɓa doka da hannunsa. Hakan ya rage wa kuzarinsa kaifi, ya yi laƙwas yana ta muzurai. Nan take aka ba shi rashin gaskiya, sannan aka ce tunda bai ga lokacin da ta ɗauki gilashin ba, to bai da cikakkiyar hujjar da zai ce ita ce ta ɗauka, don sunanta ya ɓaci akan sata. Yana ta rantsuwa akan shi fa ya ga lokacin da ta je gidansa bayan fitowarsa lokacin da ya baro gilashin. Aka yi juyin duniya akan Nana ta faɗi inda yake a je a ɗauko, ta ce bata gan shi ba. Dole aka ba shi haƙuri. Ita ma mai ƙosai aka ce sai ya nemi yafiyarta akan dukan da ya yi wa Nana. Da haka aka rufe kes ɗin, suka fito suna hararar juna tsakaninsa da mai ƙosai. Sai dai kafin su fita harabar wurin aka dawo da su ana dukan su. Babban 'yan sandan ne ya fara bin su da kallon tuhuma kafin ya ƙara tsuke fuskarsa ya ce, "A cikin ku wa ya ɗaukar min ƙaramar wayata da ke kan teburin nan?" Alhajin ya yi saurin nuna Nana da hannunsa ya ce, "Ita ce ranka ya daɗe." Shi kenan zance ya ƙare, gaskiya ta yi halinta. Wallahi ku caje ta tas, ita ce ta ɗauke maka. Don ko unguwar mu kaf babu wanda bai san halinta na ɗauke-ɗauke ba. Mai ƙosai ta yi shiru tana kallon Alhajin cikin ƙunar zuciya ta ce, "Idan kuma ba a ganta a jikinta ba, tabbas kai ka ɗauka. Dan ni yarinya ta ba ɓarauniya ba ce." Yi mana shiru, ita ce tsawar da shugaban 'yan sandan ya daka musu. Sannan ya ba da umarnin a shiga da mai ƙosai wani ɗan ɗaki a caje masa ita tas. Wasu jami'ai mata biyu ne suka tasa ƙeyarta gaba har zuwa ɗakin, sai da suka caje ta ko'ina har cikin ɗan tofinta sannan suka fito da ita. Shi ma aka shiga da shi ɗakin aka bincike shi ko'ina babu waya. Nana ma a gaban kowa aka tuɓe ta kaf har cikin wandonta babu waya babu alamunta. Cike da mamaki shugaban 'yan sandan ya sallame su saboda ganin babu wayar a jikinsu. Sai dai bayan sun fito Nana ta ce da mai ƙosai fitsari take ji. Ta ja ta wurin wani ɗan sanda ta ce, "Don Allah ina za ta raɓa ta yi fitsari?" Ya nuna mata bayan ofishin babban 'yan sandan.
Ta nufi wurin da gudunta tana ɗage riga, alamun fitsarin ya matse ta. Mintuna a tsakani ta fito da wayar tana washe baki. Mai ƙosai ta yi musu godiya suka tafi. Kwana 2 da faruwar hakan, Mai ƙosai ta fita siyo wake, ta bar Nana ita kaɗai a gidan, ta ce kar ta fita. Hakan ya bata damar fito da wayar shugaban 'yan sandan da ta sato tare da gilashin Alhaji Sambo, tana wasa da su a ƙofar ɗakin Mai ƙosai. Saboda wayar a kashe take, shi yasa tsawon kwana 2n nan duk kiran da ake yi ma wayar ba ta shiga. Karambani ya sa ta buɗe wayar, kwatsam sai ga kira ya shigo wayar, ta fara ringin, wanda ya yi daidai da shigowar Mai ƙosai gidan idanta akan Nana. Kamar wadda aka ɗauka sama aka yasar ƙasa, saboda gilashin Alhaji Sambo da ta saka jiri ya kwashe ta ta faɗa a ƙasa tana ihu. A guje ta isa wurinta ta cire mata rabin gilashin da sanadin faɗuwar da ta yi ya rabe gida biyu. Sannan ta kai kallonta ga wayar da ke ƙara, gabanta na faɗuwa saboda tsoron da ya shige ta akan tuno wayar da inda ta ɗauko ta. Cikin tashin hankali ta rarumi wayar ta kashe, jikinta yana rawa, ta ɗauki rababben gilashin ta haɗa su a leda ta ƙulle, ta fara fiddo kayanta tsakar gida, jikinta yana tsuma. A ƙoƙarinta na tashi ta bar gidan saboda tsoron abin da zai je ya dawo muddin asirinsu ya tonu aka gano wayar babban ɗan sanda a hannunsu. A ƙoƙarin tattara kayan wuri ɗaya, Nana ta fakaici idonta ta ɗauke ledar wayar da gilashin ta yi bayi da gudu ta jefa a masai, sannan ta fito tana taya ta harhaɗa kayansu. Cike da murnar za su bar gidan ta fara tsalle tana jin daɗin Mai ƙosai za ta kai ta wurin babanta. Kasancewar dama can ta nemi hayar wani gida a wata unguwa, kaf ta kwashe kayanta, ko sallama ba ta yi da kowa ba, ta yi ƙaura zuwa sabon gidan hayar da ta kama. Gidanta kuma ta sa shi a kasuwa, aka siyar, ta damƙe kuɗinta a hannu, ta soke cikin kwagiri. Da ƙudurin sun ishe ta hidimar karatun Nana tun daga matakin farko har zuwa jami'a. Sai dai a can ma tsugunne ba ta ƙare ba, domin kuwa mai hali dai baya fasa halinsa, sai dai in dai ba nasa ba ne. Wannan dalilin ne ya saka Mai ƙosai tsalle-tsallen unguwanni daga wannan zuwa waccan, domin duk inda suka zauna cikin kwanaki ƙalilan ake gane suna nan. Saboda halin ɓeran da Nana take yi wanda yake janyo tarzoma iri-iri tsakanin Mai ƙosai da mutane, ciki kuwa har da masu ɗaukar doka a hannunsu su yi ta jibgar Nana tamkar wata jaka. Wanda take ɗaura laifin kacokam akan ƙuruciya ce take sa ta yin halayen. A cewarta idan ta girma ta yi hankali za ta daina, amma kuma hakan bai hana ta bazama gidajen malamai da bokaye ba. Kuɗinta ake ci kamar ƙasa amma ba ta gajiya. Saboda babban burinta a lokacin duka bai wuce ta daina ɗaukar abin kowa ba. Sai dai duk iya kuɗin da take kashewa bai sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba, domin kuwa har ta girma ba ta samu ƙwararren boka ko malamin da ya raba Nana da halin ɓeraye ba. Hakan ya sa ta gaji da tsallen unguwa ta tsaya a wuri ɗaya, saboda riƙon ɗan yayanta da ya rasu ya bari ya dawo hannunta. Zamansa da su ya rage wa Mai ƙosai tsawon ƙafar yawon ba da haƙuri ko zuwa wurin 'yan sanda, saboda shi ne yake yin jagaba a kan lamarin Nana. Wani lokacin idan ta cika shi ya kama ta yi ta jibga, musamman idan ya faki idon Mai ƙosai. Kuma ya bincike gidan, idan ya ga abin da ta sata ya fito wa da mai kaya abinsa ya ba da haƙuri. Saboda babu abin da take yi da abu ko da ta sata, iyakaci ta ɓoye ko kuma ta salwantar a banza. Muradinta kawai ta ga abin da ta sata, ko da ba za ta yi amfani da shi ba, to burinta ya cika. Da haka rayuwa ta ci gaba da shurawa da daɗi babu daɗi har zuwa lokacin da ta girma ta ƙare sakandare. Allah ya yi mata katarin haɗuwa da wani saurayi da yake masifar santa, don ko hira ya zo kafin ya tafi sai ta yi masa halinta na ɓeraye. Yana gani amma ya yi kamar bai san tana yi ba, saboda yana mugun santa sosai. Mai ƙosai ba ƙaramin daɗi take ji ba, musamman ganin ta samu mijin kirkin da za ta aurar da ita wurinsa kuma ya riƙe ta da amana. Saboda duk sara da sukar da ake kawo masa a kanta baya kula kuma baya bi ta kai, dan ya ji ya gani ita yake so, kuma babu gudu babu ja da baya sai ya kai ga gaci. Lokacin da maganar aure ta yi nisa, iyayensa suka turo wurin Mai ƙosai da danginta waɗanda suka zame wa Nana uba, kuma danginta da ta rasa waɗanda bata san inda suke ba. An saka lokacin bikin wata 3 masu zuwa. Wata rana ya zo hira wurinta, suna tsaka da hira aka kira shi ya fita motarsa yana karɓar waya. Kafin ya dawo, ta wawashe kaf kuɗinsa da ke cikin aljihun motar. Bayan ya gama wayar ya dawo, za su yi sallama ya buɗe aljihun motar da niyyar ya yi mata kyauta. Kawai ya ga wayan, shiru kawai yayi yana nazari sannan ya ce da ita, dama dan ke na zo da kuɗin ai, tunda kin hutar da ni shikenan. Cike da jin kunya ta fito daga motar tana yi masa bye bye har ya kulewa ganinta.
Sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ni na rasa mai yasa nake wannan halin kamar wadda aka yi wa asiri." Kwana 2 da zuwansa ya kira ta a waya ya ce ta shirya zai kai ta gidansu ta gaishe da iyayensa. Farin ciki fal zuciyarta ta shirya, mai kosai har da tsaraba ta bayar a kai musu. Har bakin gida ya zo da motarsa ya ɗauke ta suka tafi, suna ta hirarsu gwanin burgewa. A lokacin da suka je gidan, mutanen gidan manya da yara sai son barka ake yi da tsarin halittarta, saboda kyakkyawa ce ajin ƙarshe a cikin jerin matayen da suka san menene gayu da iya dressing. Hakan ya sa suka ruɗe, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Aka kai ta har ɗakin mahaifiyarsa ta gaishe ta cikin ladabi tamkar ta yi mata sujjada. Mahaifiyarsa sosai ta ji daɗin ganin ya samu macen kirki wadda ta dace da ra'ayinta. Cike da murna ta fice zuwa ɗakin mai gidanta don ta sanar da shi a kai ta wurinsa su gaisa. Sai dai kafin ta dawo, Nana ta hango wata ƙatuwar sarƙarta ta zinare ta yaye tare da wayarta da ke kan gado, duka ta zuba a cikin jakarta. Ko da ta dawo ta shiga neman wayarta da zummar kiran Alhajin don baya gida. Ta bincike ko ina amma bata ga wayar ba, kuma tare da Nana ake neman wayar. Hakan yasa bata zarge ta ba, kamar an ce ta duba jakar Nana kawai ta fiddo sarƙarta da wayarta. Cike da mamaki ta fara kallon Nana, ranta a matuƙar ɓace ta ce, "Ashe da gaske satar da ake zance kina yi a gari haka ne? To wallahi Yasir ba zai aure ki ba har abada, don wannan halin naki har duniya ta tashi ba za ki daina shi ba. Tunda baki ji kunyar zuwa har cikin ɗaki na ki yi min sata ba a matsayina na surukarki." Kai tsaye ta kira Yasir ya zo, nan ta yi masa bayanin abin da Nana ta yi mata. Sannan ta yi rantsuwa har abada ba zai aure ta ba ko bayan ranta. Har ƙofar gida ta sa aka kora Nana suka rufe gidansu. Wannan dalili shine yayi tsanin wargaza aurenta da Yasir. Takaicin hakan ya jefa mai kosai tsunduma neman maganin kare sihirin da ta ce an yi wa Nana don kawai a ga bayansu. Kamar wasa wata rana tana kan hanya ta dawo daga aiken da mai kosai ta yi mata a kasuwa. Mai adaidaita sahu yana ajiye ta ta hango wata danƙarerriyar mota a ƙofar gidansu. Gudun ta ba da kanta ya sa ta biya mai adaidaita kuɗinsa ta ja kayanta zuwa cikin gida. Da fara'a mai kosai ta tarbe ta tana faɗin, "Lale marhaban da uwata, sannu da hanya." Wash ita ce kalmar da Aisha ta faɗa cike da gajiya ta zauna. Sai dai zamanta ke da wuya wani yaro ya shigo yana faɗin wai ana sallama da Aisha a ƙofar gida. Mai ƙosai ta zaro ido cike da jin daɗi ta ce, "Tashi ki je maza, tun ɗazu suka zo neman ki baki dawo ba. Na ɗauka ma sun tafi, ashe suna nan 'yar albarka." Nana ta turo baki ta ce, "Daga dawowata ko hutawa ban yi ba a dame ni, haƙuri zaki kin ji uwata, kika sani ko addu'ar da nake yi akan ki ce Allah ya karɓa." To kawai ta faɗa ta miƙe tare da shora takalmanta ta fice. Mai ƙosai ta bi ta da murmushi cike da burin Allah ya sa miji ne Nanar ta sake samu, saboda ta matso ta ga aurenta kafin mutuwarta. Da sallama ta isa bakin motar tasu ta ja ta tsaya, fuskar ta ba yabo ba fallasa. Samarin suka fito daga motar suna murmushin jin daɗin ganinta. Ba tare da bata lokaci ba suka sanar da ita abin da ya kawo su. Sunana Aliyu, abokina kuma Usman, wanda shine ya ja ragamar wannan tafiyar da muka yi tattaki tun daga unguwarmu zuwa Tako. Da fatan abokina ya zo cikin sa'a. Nana ta yi murmushi cike da jin daɗi ta ce, "Kamar kafa abokinka kirki." Ba shiri suka kalli juna, cikin sauri Aliyu ya ce, "Akan me fa?" Nana Aisha ta yi narai-narai da idanuwa sannan ta ce, "Mutum muskili wuyar sha'ani ne da shi. Ga shi a tashi guda abin da ya dace yayi ya kasa, har sai da aka ari bakinsa aka ce masa albasa." Dariya suka yi dukkaninsu sannan Usman ya ce, "Shiru kawai na yi masa domin na ga inda zai tsaya sai na ɗora. Amma tun da kin fi so ki ji komai a bakina, to sunana Usman, ɗan gidan Alhaji Dukko mai ƙwai." Da fatan Nana Aisha ta yaba da tsarin Usmanu. Ya ƙare maganar yana jifanta da kallo mai tsuma zuciya. Shiru ta yi tana tunanin matsayin sunan babansa da ta ji ya ambata, domin Dukko mai ƙwai duk wanda ya tashi a faɗin garin sai ya ji ana faɗan sunarsa, kama daga gidan rediyo, mujallu har zuwa gidajen talabishin. Saboda dila ne na ƙwai gaba ɗaya yankin garin da garuruwan da ke makotaka da su. Ba ɓata lokaci ta nuna amincewarta da Usman, saboda har zuciyarta ya kwanta mata sosai kuma ta yaba da tsarinsa, musamman kyakkyawar fuskarsa da ke fuskar zuciyarta. Cike da murna suka rabu, kowanne sashe yana yaban ɗaya sashen. Mai ƙosai ma har da rawa ta taka a lokacin da ta ji labarin ɗan gidan Dikko mai ƙwai ne ya zo wurin Aisha. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba, domin kuwa a lokaci ɗaya suka shigo da zafinsu wurin neman auren. Nan take aka tabbatar da komai, aka saka rana wata 2 kacal.
Saboda tsoron masu hana kishiya rawa a gaban miji, waɗanda duk a lokacin da aka zo neman aurenta su suke jan mutum gefe su yi masa bitar mugun halinta, wanda ya yi mata baƙin tambari a kafatanin unguwarsu da kewayenta. A cikin haka ne wata rana Usman ya zo hira wurinta, kafin ta fito wani daga cikin mazauna unguwar ya same shi har cikin motarsa. Ya ba shi hannu suka gaisa a mutumce, duk da a zuciyarsa cike yake da tsoron sharrin mutane da saurin yarda da su yakan jefa mutum a matsala. Mutumin maƙocinsa Aisha ne, haka ya sa tun lokacin da ya ji labarin za ta yi aure yake fatan ya haɗu da mijin domin ya feɗe masa bari har wutsiya game da halayenta da kuma riƙon sakacin da mai ƙosai ta yi mata, wanda shi ne dalilin da ya sa take sata babu kwaɓa ko hantara. Cike da mamaki Usman ya bi shi da kallo saboda maganganun da ke fitowa daga bakinsa. Ya ce, a gaskiya ina yi maka kallo tamkar ɗan cikina. Hakan ya sa na ci alwashin fitar da kai daga wannan rayuwar ɗaukar dala da goron dutsen da kake sanyi a saman kanka cikin rashin sani, domin jikina yana bani baka san komai game da tarihin wannan yarinyar da kake son aure ba. To magana ta gaskiya dai babu ɓoye-ɓoye, halin ɓera ne da ita, wanda wani lokacin ma ta fi ɓera ɓarna idan ta samu wuri. Duba da yadda kake ɗan babban gida, ina tausaya maka sosai tare da danginka, domin sanadinta sai ka ɓata da mutane da duk suke ganin ka da ƙima, saboda ita ba ta da sabo. Duk girman abu idan ta ƙyalla ido ta hango shi, to fa sai ta ɗauka. Don haka ka taimaki kanka tun wuri ka nemo wata ka aura, inda ka san hankalinka zai kwanta kuma za ka zauna da kowa lafiya babu tarnaƙi. Saboda wannan yarinyar wallahi ta ci dubu sai ceto. Cikin sauri ya juya daga sunkuyen da ya yi, yana zararo magana tamkar an saka masa batir, saboda jin muryar Aisha a bayansa tana faɗin, ashe gulma ta tashi daga kan mata ta koma kan masu shiga rigar dattijai. To ai kana da ya, idan ita kake so ya aura sai ya juya kanta. Ni dai gaskiya na faɗa masa don na ga kamar bai san wace ce ke ba. Yana ƙara faɗin haka ya bar wurin a kunyace. Aisha ta bi shi da faɗin, ta Allah ba taka ba wallahi, nan gani nan bari. Please ki ƙyale shi, na fahimci yana cikin 'yan hana ruwa gudu. In dai ni ne da ma bai wahalar da kansa a banza ba, dan na ji na gani babu gudu balle ja da baya. Ko da abin da ya faɗa gaskiya ne, ina son ki a haka kuma ba zan janye ƙudurina ba a kanki. Farin ciki ne yasa Aisha rufe fuskarta cike da jin daɗi suka sha hirarsu. Da dabara ta shashantar da zancen mutumin. Aka ajiye shi ba a sake bi ta kansa ba har ya tafi. Sai dai kuma maganganun mutumin suna hana zuciyarta sukuni, saboda tana tsoron Usman ya yi bincike a unguwar ya gano gaskiya ya fasa aurenta a yi mata dariya. Ta kasa barin maganar a cikin ranta sai ta faɗa wa mai ƙosai. Cikin ƙunar rai ta ja mayafinta tana faɗa ta yi gidansa. Babu shakkun komai mai ƙosai ta wanke shi tas da soso da sabulu. A rayuwar nan babu wanda yake tsallake ƙaddararsa, don haka idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, kai ka yayyafa wa naka ruwa. Don haka wannan karan ya zamo na ƙarshe da za ka sake shigowa rayuwar Nana Aisha, ‘ya'ya ne kuma ka haifa. Ka yi da wani a yi da kai, don haka ka fita rayuwarmu, ka tsaya matsayinka tun kafin kotu ta raba mu da kai wallahi. Da haka ta fito, yaran mutumin suna ta yada mata maganganu akan halin Aishar game da kalolin satar da ta shayi ana kama ta a cikin unguwa da wajenta. Mai ƙosai ta yi kuka sosai a ranar, musamman da ta ga halin da Nana Aisha ta shiga. Cikin sigar kwantar mata da hankali ta ce, ki daina damun kanki kin ji, domin babu wanda ya isa ya hana abin da Allah ya yi. Don haka wannan karan babu abin da zai faru face alkhairi, kuma insha Allah kafin a yi auren nan duk inda zan shiga sai na shiga, saboda na daɗe da wani tunani a raina game da wannan lalura taki. Kuma da yardar Allah duk mai son ganin bayanki sai ya ga ci gabanki a gaban idanuwansa. Saboda na san ba yin kanki ba ne, sa hannun magauta ne, kuma sai sun barki ko suna so ko ba sa so, tunda ba so ne suka halicce ki ba. Da haka ta ja bakinta ta shiru, cike da jin haushin danginta waɗanda ta ɗauki laifin komai ta ɗora a kansu, tare da cin buri a ranta watan kunyarsu ya kusa kamawa, domin za ta karya asirin da suka yi wa Aisha ko ta halin ƙaƙa. Wata rana Aliyu ya rako Usman hira wurinta, suna tsaka da tsara yadda za su gabatar da bikin auren da kalolin shagalin da za a yi bikin. Bayan sun gama tsare-tsaren su suna ƙoƙarin tafiya, Aliyu ya laluba aljihunsa bai ji wayarsa ba. Cike da mamaki ya kalli Usman ya ce, ban ga wayata ba Usman, kuma da ita na gama lissafin kuɗin da za a kashe a wurin dina yanzun nan. Cike da fargaba Usman ya fara taya shi duba wayar a cikin motar. Aisha dai tana tsaye rungume da hannu a ƙirji, gabanta yana faɗuwa saboda tsoron asirinta ya toni ta ji kunya. Kamar wasa aka ci gaba da neman wayar da agogon hannunsa da ya zare ya ajiye a kan motar.
Aisha ta ce da su za ta shiga ciki, akwai aikin da za ta ƙarasa. Suka yi sallama da ita, ba yabo ba fallasa ta yi cikin gidan, ƙirjinta yana dukan tara tara. Mintuna a tsakani ta shige ɗakinta cike da jin daɗi, ta zauna ta fito da wayar tana jujjuya ta. Agogon ma ko a ido za a gano tsadadde ne, kuma na 'ya'yan manya. Sallamar yaro ta jiyo, ta yi hanzarin ɓoye wayar da agogon ta fito, saboda mai ƙosai ba ta gidan, Ɗanladi ma ya fita baya gida. Cike da mamaki ta bi yaron da kallo tamkar wata gaula, saboda abin da ta ji ya faɗa, wai ta je Aliyu yana kiranta. A firgice ta biyo bayan yaron tana addu'ar Allah ya sa ba asirinta ne ya tonu ba. Addu'arta ta makale ne a lokacin da ta ga ƙofar gidan nasu ɗauke da mutane. Da sassarfa ta isa wurin tana zaro ido cike da rashin gaskiya, saboda maganganun da ta ji Aliyu yana faɗa cikin hargowa kamar haka: Wallahi sai ta fito min da wayata da agogona, ko kuma kai ka biya ni kuɗina, amma ban ci nanan ba, nanan ba za ta ci ni a banza ba. Usman yana bashi baki, amma sai ƙara zaburewa Aliyun yake yi, musamman da ya hango ta ta fito ido wuƙi-wuƙi, alamun rashin gaskiya ƙarara akan fuskarta. Ke dai Aisha kin ji kunya wallahi, yanzu har da mijin da zaki aura da abokinsa ba su tsallake wa satar ki ba, cap ɗijan, gaskiya an dai ji kunya. Cewar wata matashiyar budurwa da ke makotaka da su, inda ta ƙara da cewa haka fa kika yi wa mahaifiyar mijin da zaki aura satar sarƙar zinare da waya, kuma dalilin satar auren ya lalace, amma hakan bai sa kin gano annabi ya faku ba? Shine kuma yanzu baki ji kunyar yi wa abokin wanda zaki aura sata ba? Allah ya kyauta to. Ai wallahi ba zai taɓa aurenta ba. Mun gode wa Allah da asiri ya tono tun kafin a yi auren. Haka kawai mutum sai ka ce mai bakin uwa ya ɗauki kasuwar gwamar barauniya ya saka a cikin gidansa. Wallahi fito min da wayata da agogona tun wuri, ko na shiga da kaina na nemo kayana. Aisha ta fara rantsuwa akan ita fa bata ɗauki komai nashi ba. Yana ƙoƙarin dukanta, Usman yana tare shi cikin ƙunar zuciya, cike da jin haushin tara musu jama'ar da yake ta ƙoƙarin yi da hargowarsa. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa